Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata marainiya mai shekaru 15 da ake zargin wani attajiri mai sarauta ya yi mata ciki, ta yi kuka bisa yadda ta ce rayuwarta ta zo ƙarshe.
Yanzu ina buƙatar a taimaka mini a kwato mini 'yancina da ya zubar min da mutuncina. Yanzu makaranta ma bana zuwa saboda in na je ƙawayena za su gani su yi min dariya.
Waje guda kuma lauyan da ke bibiyar maganar ya bayyana matuƙar kaɗuwa bisa yadda ya ce an yi wa maganar riko irin na sakainar kashi. Matakin da ƙarara ke bayyana wariya da ake nunawa tsakanin maiko da ƙandas. Yayin da ake ci gaba da zaman zulumi a Kano saboda dokar rushe masarautu, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane na roƙon waɗanda abin ya shafa da su yi haƙuri domin kaucewa jefa jihar cikin ruɗani. Waje guda kuma mutane na ta mamakin yadda 'yan sanda suka bankaɗo yunƙurin ƙone wasu gidaje ba tare da an kama kowa daga waɗanda ake zargin ba. Wasu mutane da ake zargi da yin garkuwa da mutane sun shiga hannu bayan da alƙali ya kaɗa su kurkuku. Za mu kawo muku tattaunawa da kwamishinan ilimi mai zurfi bisa yadda ake cikin ranar cikar Kano shekaru 57 da zama jiha. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku lale maraba. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar da aka sani dai, ba kasafai wannan fili ke son bayar da labarin aikata fyaɗe ba. Hasali ma labarai da yawa na fyaɗe idan sun zo ajiye su muke yi idan har ba hukuncin kotu ba. To amma a lokuta da dama idan aka sami mai ido da kwalli da ake zargi ya yi irin wannan muguwar ta'ada, kuma har ma ake zargin yana amfani da ƙarfin aljihu da izzar faɗa aji ana neman danne marasa ƙarfin, to fa irin wannan lokaci yin labarin ya zame mana tamkar far da ainihi, domin ko ana ha maza ha mata sai mun tsantsara shi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon rungume ta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon yi mata bore da guje mata ko da koya za a yi. Ai dai duk dukan da za a yi wa jaki taban jiya ne, shi kuwa mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi sai ya gani. Wato wata budurwa ce mai shekaru 15 a duniya marainiya, wata halin yau da maraici ya tilasta wa mahaifiyarta kama sana'ar sayar da abinci a wani yanki na Rijiyar Zaki. Kuma ana tsaka da haka ne sai wani attajiri mai riƙe da wata sarauta da gargajiya ya gansu, ya kuma buƙaci matar ta dawo gidansa zai taimaka mata tare da 'ya'yan nata, domin ita uwar za ta ringa yi masa aikatau a gida. To amma bayan da suka koma gidan nasa ne, a cewar matar, sai fa cikin dare yake laɓaɓawa inda budurwar 'yar tata take yana ɓata ta. Amma fa ta ce barazana yake mata da cewar zai kashe ta idan ba ta yarda ta miƙa masa kai bori ya hau ba. Ta ce kuma ya sha yi mata barazana ta cewa idan ma ya yi mata to ai a Najeriya ake inda kuɗi ke iya kashe duk wata matsala da ta taso. Wannan yarinya ta ce duk sanda ya ganta tana magana da mahaifiyarta sai ya kira ta ya mata barazana, a tunaninsa ko maganar waccan masha'a take gaya mata. Ƙarshe dai ta ce ta kama rashin lafiya, an kai ta asibiti, amma da aka yi gwaji sai aka iske ciki gare ta ɗan watanni 4. Haka suka yi ta kai kawo, amma bawan Allah nan sai barazana ma yake musu a faɗarsu. Don haka suke roƙon mahukunta a kawo musu ɗauki.
Ni ai tsoro nake ji, ya ce zai kashe ni da babata da 'yan uwana. Yanzu ina buƙatar a taimaka mini a kwato mini 'yancina da ya zubar min da mutuncina. Yanzu makaranta ma bana zuwa saboda in na je ƙawayena za su gani su yi min dariya. Yanzu Islamiyya ma muka shiga, amma ni sai dai na zuwa ne saboda ba yadda za a yi na je.
Ita ma mahaifiyar wannan budurwa ta yi ƙarin haske bisa yadda ta gano halin da marainiyar 'yar tata ke ciki bayan da aikin gama ya riga ya gama.
Yanzu muna neman taimakon hukuma da abin da ya shafa su tsaya mana, bayan da ƙarfi.
Bata da mahaifi, mahaifina ni ma ya rasu, su taimaka mana su karɓar mana hakkin yarinya, tunda ya ce shi mai kuɗi ne, ba za mu ɓata mishi suna ba, kuma ɗan siyasa ne.
Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Kano, wanda kuma wannan magana ta shiga hannunsa.
Ya bayyana cewar zai ci gaba da bibiya har sai an ga tunkwal uwar daka. Kuma ya tabbatar da cewa wannan mutum mutum ne mai sukuni, mai ƙarfin kuɗi, ga ƙarfin ikon sarauta. Don haka dole sai an yi da gaske.
Wannan abu da yake faruwa a wannan gari namu na jihar Kano abin bakin ciki ne. Abin da ake zargin wannan mutum wanda ake ganin mai hannu da shuni ne, zarginsa ake yi da wato fyaɗe wa yarinya ƙarama. Kuma akwai shaidu, sanda aka irin wannan za a kama mutum, a ɗauki jawabansu, a tura su gaban kotu. Idan aka kama mutum mai alfarma, a mai irin hukuncin da ake wa mutumin gari.
Yanzu haka dai wannan magana tana gaban 'yan sanda, su kuma suna ta bibiya, ana ta ƙoƙari kamar yadda kakakin rundunar ya sanar da mu. Na kuma yi ƙoƙarin ji daga bakin shi wannan attajiri na rafin ɗan nana, amma wayarsa a kashe take, ko da yake na aike masa da saƙo, idan ya gani ya kira don mu ji gaskiyar wannan zargi da ake masa. Ga mahukunta kuma ya kamata fa a sa idanu sosai domin tabbatar da gaskiya da adalci akan wannan batu. Mu kuma za mu ci gaba da bibiya. Ta wannan kenan. A yau ne ake yin bikin ranar yara ta duniya, ranar da ake baiwa yara dama su masu wata ya su walwala. Wakilin Nura Bello ya haɗa mana rahoto akan wannan rana wacce ake yin ta ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara.
Bikin ranar yara dai biki ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware masa rana, inda ake bikin a ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara. A nan Kano ma kamar kowace shekara an gudanar da bikin ta hanyar shirya tarukan nishaɗi da sauransu. To ko ya yaran suka ji da wannan rana? Ga tattaunawarmu da wasu daga cikinsu.
Farin ciki na yau shine farin ciki ne mai matuƙar ma'ana a wajen mu yara, saboda yau ranar mu ce kuma ranar farin cikin mu ce, mun ga abubuwa da yawa sosai.
Ina yin godiya zuwa gwamnati da ta taimaka mana ta ba mu wannan abubuwan. Na yi murya sosai da sosai, ban san wani word zan yi amfani da shi. There is no word that I can use to express my happiness.
A nata ɓangaren, shugaban majalisar yara ta jihar Kano Hauwa Muhammad Ibrahim ta nuna farin cikinta tare da neman gudunmawar mahukunta domin kawo yara ci gaban da suke buƙata a faɗin jihar nan.
Da ina yi wa kowane yaro fatan alkhairi, sannan ina ce musu su kwantar da hankalinsu, insha Allahu ɓangaren ilimi da yanayin tsaro in Allah yadda zai inganta. Muna son gwamnati ta tafi da mu saboda ta ringa lura da abubuwan mu na yara idan mun kawo, kamar wannan Child Protection Bill da muke son a rantsar. Alhamdulillah, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, muna son ta ci gaba da yi. To shine dai abin da muke fata a gurin gwamnati a yanzu.
Hadiza Rabi'u Shehu ita ce daraktan kula da walwalar yara ta ma'aikatar mata da yara ta jihar Kano. Ta ce gwamnati tana tsara wasu shirye-shirye wanda za su kawo ci gaba ga rayuwar yara.
Gwamnati tana bakin ƙoƙari kamar yadda take yi don ganin cewa yaran nan sun sami ilimi yadda ya kamata, an samu tsaro kuma yadda ya kamata. Abubuwa da aka tanada, misali wannan kaga maganar ilimi da aka ce kyauta, za a haɓaka shi, kuma maganar yaran nan za a kula da lafiyarsu, harkokinsu yau da kullum, za a kula da tsaron su kuma yadda ya kamata kamar yadda speaker ta faɗa.
Bincike ya nuna da cewa sama da yara miliyan 300 na fuskantar barazanar cin zarafi ta kafar intanet a duk shekara.
To Allah ya raya mana yara 'yan dugui-dugui. To da wannan kuma bari mu je babbar kotun jiha da ke Miller Road, inda aka aike da wasu mutane gidan gyaran hali bayan da ake zargin su da yin garkuwa da mutane. Ga Aminu Abdu Baka noma da ƙarin bayani har ma da wasu labaran daga kotu.
Babbar kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Musa Ƙaraye ta aike da Hamisu Ado da Baba Abubakar da Yahaya Ado Talle da kuma Ali Shehu gidan gyaran hali bayan karanto musu takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da garkuwa da mutane, laifin da suka musanta. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Salisu Tahir ya ce waɗanda ake zargi sun haɗa kai da wani mutum mai suna Yusuf, inda ake zargin sun yi darar mikiya a gidan Alhaji Inusa Isiyaku, kuma ake zargin sun yi garkuwa da wata mata da wani ɗan ƙaramin yaro. A wani labarin kuma, daga kotun majistiri mai lamba 19 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Binta Galadanci, an ci gaba da sauran ƙarar nan da ake, inda ake zargin Ɗayar Ahmad Mai Huddadu da ɓata wa sanatan Kano ta tsakiya Rufai Sani Hanga suna. A zaman kotun na yau, mai ƙara ya bayyana a gaban kotun duk da a baya Mai Huddadu ya musanta zargin da ake masa. Amma a yau ya yi mi'ara koma baya, inda ya nemi afuwar sanatan, ya kuma ce ya yi kuskure, kuma ya ce ba zai ƙara ba. A nan ne ba gabatar da ƙara lauyar gwamnati Barista Fatima Ado Ahmad ta waye sanatan, inda shi kuma ya ce ya yafe masa, amma sai ya je gidajen rediyoyi da kafa sadarwa ya ƙaryata kansa. A nan ne kotu ta amince ta kuma umarce shi da yin haka, ta kuma sanya ranar 10 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To Allah ya kiyashe mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma ƙungiyoyin kishin al'umma daban-daban na ci gaba da yin kira da a zauna lafiya Don kawo ƙarshen tashin tashina da ta kunno kai a masarautar jihar Kano. Tun bayan da sarkin Kano mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga gidan Dabo a matsayin sabon sarki bayan rushe masarautun nan biyar bisa rakiyar gwamnan Kano da mataimakinsa da ma muƙarrabansu. Sai kwatsam aka jiyo tashin algaita, inda shi ma mai martaba Aminu Ado Bayero ya shiga gidan sarki na Nasarawa tare da rakiyar sojoji da sauran jami'an tsaro. Lamarin da ya haifar da kikikaka a jihar Kano. Har ta kai wasu ma sun fara 'yar ƙaramar zanga-zanga. Tuni dai zauren haɗin kan malaman jihar Kano ya gaggawar fidda sanarwa cewar ya kamata a shawo kan wannan matsala cikin lumana da kaucewa jefa jihar cikin rudani, kamar yadda sanarwar zauren da sakataranta Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya fitar. Tuni dai masana da sauran dattijai ke ci gaba da jan hankali da a zauna lafiya kuma a yi haƙuri domin ƙoƙarin ganin an shawo kan wannan matsala cikin lumana. A yau ne kuma ake bikin ranar Kanawa, wato bikin murnar cikar Kano shekaru 57 da zama jiha. Tarihi dai ya nuna cewar shekaru 57 da suka gabata, Najeriya ba ta da jiha ko ɗaya sai lardi-lardi guda uku. Amma bayan yaƙin basasa da aka yi, sai aka fasa lardunan aka samar da jihohi 19. Cikinsu kuwa har da jihar Kano, ko da yake daga bisani sun zama jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Dr. Yusuf Kofar Mata, guda daga cikin kwamishinonin jihar Kano ne a yanzu, shine kuma ya jagoranci ɗabbaga wannan biki na bana. Yi mana ƙarin haske kan yadda abubuwan da suka shirya da ma dalilin shiryawar.
Kowa gashi alhamdulillahi, dubban mutane suna alfahari da wannan rana, suna alfahari da Kano, sannan kuma har ana tunawa da abubuwa wanda suka shafi Kano na harkar kasuwanci, na harkar siyasa, na harkar addini da kuma na harka na al'adunmu na gargajiya masu amfani. Za a zauna in Allah yadda za a dinga amfani da wannan rana wajen tattauna matsalolin da suka shafi al'umma. Sannan za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi abubuwa da suka shafi harkar noma, musamman ma akwai magana ta tarbiyya ta rayuwa da kuma akala inda samari ya kamata mu karkata akalar tunaninmu da rayuwarmu domin samun ci gaba.
To Allah ya ƙaro wa Kano arziki da albarka, mu kuma Kanawa Allah ya tsindima ma aljanna. Kamar mai sallama ga takardar neman taimako ta Mustapha Haruna, wanda ke neman tallafin naira 65,000 ciko na aiki da za a yi masa asibitin koyarwa na Malami Kano. Sai kuma Salamatu Musa Lawal, wacce ita ma ke neman naira 70,000 daga wannan asibiti na koyarwa na Malami na Kano. Sai Ibrahim Sani Ahmad da ke neman kuɗin aikin idanu a asibitin Makka. Waɗannan bayan Allah na neman taimakonku da agaji daga gare ku domin a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori. Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.